Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar mai albarka. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanastiya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 26.
To ke kin ɗauka a banza na faɗa miki ko ni wace ce? Ki sani, takun da zaki zuwa cikin gidanku shine takunki na ƙarshe a duniya. Kallon mamaki Badriya take binta da shi, ita kuma ta sake fashewa da dariya tare da cewa, ki sani ina da shirin da yafi naki. Dan limshe ido Badriya ta yi sannan ta ce, ta Allah ba taki ba. Baki da ikon yi mini abin da Ubangiji bai kaddara min ba. Murmushi kawai Nashwa take, ita kuma Badriya ta ja tsaki tare da juyawa ta shiga cikin gida. Kai tsaye ɗaki ta nufa ta zauna gefen gado tare da janyo waya ta kira Aisha. Yanzu nake shirin kiranki sai gashi kin kira. Aisha, akwai matsala. Matsalar me fa? Labarin zuwan Nashwa ta bata sannan ta ƙara da faɗin, Aisha, ina buƙatar samun contact ɗin Affan dan Allah. To a ina ke tunanin za mu samu? Shine abin tambayar. Wallahi hankali na a tashe yake. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah babu abin da zai faru. To shikenan. Yanzu me abin yi? Ki bari zan shigo gidan zuwa gobe. To babu damuwa, Allah ya kai mu. Amin ya rabbi. Tana kashe wayar ta ajiye a gefe tare da dafe kai. Jin an turo ƙofa ya saka ta ɗago kai ta kalli ƙofar. Ammi da dakto ne suka shigo. Ammi, lafiya? Ƙarasa ta zauna tare da dafa kafaɗar Badriya. Za a duba ki ne. Duba ni kuma? Ni ai lafiya ta ƙalau. A'a Badriya, akwai buƙatar a duba ki, amma Ammi kar ki musu. Kin san ba zan taɓa cutar da ke ba ko? Kai ta gyaɗa sannan ta tsaya tana kallon dakta ya ajiye kayan aiki ya buɗe ya fara yi mata 'yan gwaje-gwaje. Ita dai ta san lafiya ƙalau take. Don haka da ya fito da allura ta ce, allurar me za a min? Ni fa ƙalau nake. Jininki ya hau, da buƙatar a maki allura, cewar dakto. Daga nan bata sake cewa komai ba, ya mata allura a jijiya, sai dai ko mintuna 2 bata yi ba bacci ya ɗauke ta. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke tare da kallonsa, sai kuma ta kalli Badriya. Ki haƙuri Badriya, bana so na rasa ki. Kallon dakto ta yi sannan ta ce, yanzu kowane sati sai an yi allura? Eh, zan riƙa zuwa duk Saturday saboda idan time ɗin allurar yayi ba a yi ba to za ta iya miƙewa. To babu damuwa, idan ma na fahimci allurar zan riƙa yi mata da kaina, amma ina roƙonka da hakan ya zama sirri kar mahaifinta ya ji, dan ba zai goyi bayan haka ba. A bar shi a ba ta da lafiya. Insha Allah baki da damuwa da wannan, kamar an yi an gama. Na gode dakta. Tana fitowa falo ta ƙarasa dining area ta tsaya tana ƙarewa kwanukan da suka ci abinci kallo da ido. Abokan Faruk da suke ganin girma na suke gaishe ni, amma yau sun zo gidan nan sun ci abinci a matsayin abincin da matar abokinsu ta dafa. Shin yanzu wani matsayi za su ajiye ni? Rintse ido ta yi tare da cije labbanta. Mami, baki duba min ba da kika tilasta min auren Faruk, yaron da ya tashi a gabana. Kai, ta furta da ƙarfi tare da fashewa da kuka. A gurin ta durƙushe tana gunjin kuka, sai ta yi mai isarta ta gama sannan ta miƙe ta fara tattara kwanukan. Sai tana cikin haɗa kayan ta ci karo da bandar ɗin kuɗi da suka ajiye mata. Ɗagawa ta yi tana juyawa, Ta yi murmushi sannan ta ɗauki kwanukan zuwa kicin. Sai ta wanke komai ta shirya tana cikin mopping kicin ta ji motsi a falo. Amarya, kina kicin? Wallahi kuwa, amma ga ni nan zuwa. To, ta faɗa sannan ta zauna, ita kuma ta ƙarasa mopping ta fito. Zama ta kan kujera sannan ta ce, wallahi gaba ɗaya na gaji. Ai dole, ke ma na ga ƙoƙarin ki da kika sake fitowa. To ya zan yi?
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Haba, babu komai. Me amfanin zaman tare haka ne? Sun tafi kenan? Eh, ta furta tare da ɗauko kuɗin ta bata. Ga wannan. Na mene? Ta furta tana kallon ta ba tare da ta karɓa ba. Sun bayar da tukwici ne. To ai naki ne, saboda ke kika yi aiki, ni kawai taya ki nai. A'a fa, ke ma kin yi aiki, don haka ki karɓa. Ni gaskiya babu abin da zan yi da su. Dan ganin su ma ɓacin rai yake sa ni. Ta furta tana ajiye kuɗin a gefen Asma'u. Ita kuma ta yi murmushi tare da faɗin, Sadi, ya kamata ki ajiye duk wasu makaman yaƙi. Ki rungumi ƙaddararki. Jin haka ya saka wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Ba abin kunya ba ne, ki abin alfahari ne a gare ki a ce kina da wanda yake maki irin wannan son. Sadiya, ki sani kwatankwacin wahalar da kike sha Ta dangin tsohon mijinki kusan irin ta nake yi da yarana. Ni fa mijina sai yayi sati 2 baya kwana gida. Kuma fa yana garin nan. Shi yayi min, 'yan uwansa su yi min. Wallahi azim ki riƙe mijinki hannu biyu. Tun kafin ki zo kina cizon yatsa. Ko kina tunanin bayi da wanda suke son shi amma ya zaɓe ki? Ni ma yana da wanda nake so aka raba ni da shi, Anti Ma'u. To sai me? Yana yi miki son da irin wannan mijin naki yake maki? Ya taɓa attempting kashe kansa saboda zai rasa ki? Shiru dai kafin ta sake kallon Asma'u. Gaskiya ba zan iya kwana ɗaki ɗaya da Faruk a matsayin miji ba. Rufe ido ta yi tare da faɗin, tir, ina ba ma zai yiwu ba. Mijinki ne fa, mene a ciki? Shin haramun ne dan kin raye sunnar manzo da shi? Hannu ta saka tana toshe kunnuwa. Anti Ma'u, dan Allah ki daina faɗa min wannan maganar, ta yi muni. Faruk ƙanina ne kuma a gabana ya taso. Murmushi Asma'u ta yi tare da faɗin, Sadiya, idan fa ba wanda ya san ku ba, babu wanda zai ce Faruk ƙaninki ne. Ya fi ki tsayi, ya fi ki cika, ya fi ki komai. Kalli fasajen da ya ajiye. A hakan kin ce min yaranki biyu, amma you are still young, kuma kina da jiki mai kyau. Ba wanda zai ce kin haifi har yara biyu. Iska ta furzar mai zafi tare da faɗin, babu wanda zai fahimce ni ne. Mun fahimce ki, ke ce kika kasa fahimtar aure. Murmushi dai tana kallon Asma'u kafin ta ce, yarinya ta fi shekarunta 6 kuma a ce ban san aure ba? Kin san abin da kika sani, amma idan kin fahimce shi sosai ba za ki ga kallon mijinki a matsayin ƙaramin yaro ba. Har abada Faruk yaro ne a gare ni. To za mu gani, ai wata rana da kanki za ki zo. Ina kallon ki kuma za ki kalli bebin ku in yi dariya in kuma tuna miki wannan maganar. Ai ranan ba za ta taɓa zuwa ba. Ni dai ko giyar wake na sha ba zan taɓa yarda ko yatsa ta Faruk ya kama da sunan soyayya. Murmushi kawai Asma'u ta yi. Hannu ya miƙa masa suka yi musabaha sannan ya ce, lafiya dai? Murmushi Faruk ya sannan ya ce, alƙawari na zo cikawa, duk da abin ya zo ba yanda ake so ba. Amma ina so na sanar maka an daura aurena da Sadiya yau sati ɗaya kenan. Dan zaro ido Yazid yayi yana kallon sa, shi kuma ya murmushi. Ka yi tunanin hakan ba zai yiwu ba? To ina so in faɗa maka komai nufi ne na Ubangiji. Idan kai ba za ka iya ba, akwai dubu da suke jira su riƙe gam. Ina son sanar da kai cewa yadda ka so wulaƙanta Sadiya, to insha Allah za ta yi kyakkyawar rayuwa. Ban wulaƙanta Sadiya ba, kai kanka ka sani, kuma har gobe ina so kar ka soma Yazid. Faruk ya saurin taron numfashinsa sannan ya ci gaba da faɗin, kar ka manta a yanzu ita matar aure ce kuma ba matarka ba. Kamar dai ka zo ne don ka ci mutunci na ko ɗaya. Ya ɗan cije labbansa sannan ya ce, na zo dai in faɗa maka na aure ta, abin da kake ganin ba zai yiwu ba ya yiwu. Ni na tabbatar tilastawa Sadiya aka yi aurenka. Ko ma dai menene, yanzu ita tawa ce. Kai da ta tilastawa aurenka, tilasta kanta kan sai ta aure ka duk da baka da ko asi, amma ai a hakan bai hana ka sake ta ba saboda son zuciya irin naka. Dube ka dai, gashi har yanzu kuɗin da aka baka ban ga alamun yayi maka maganin talaucin da kake ciki ba. Cikin ɓacin rai Yazid ya kai masa naushi, shi ma a fusace ya rama. Za su fara dambe wasu maza da ke gefe suka shiga tsakani. Haba Yazid, ba girman ka ba ne, ka bar ni da yaron nan. Ta ya zan tsaya ƙaramin yaro ya zo har gida ya nemi cin mutunci na? Najima kuwa ganin an raba su ya saka da gudu ta ƙarasa gaban Faruk. Uncle, ka kai ni gurin mommy, ta faɗa tana riƙe shi. Kallonta kawai yake ganta jagal-jagal, kanta duk yayi datti, kitson kuma ya tsufa, ga kayanta duk datti. Ina Ihsan? Tana can baya suna wasa. Jiya kamar ya zubar da hawaye. Ka rabu da yarana tunda ba naka ba ne, Yazid ya faɗa yana janye Najma. Murmushi sannan ya ce, har abada ni ma suna nan a 'ya'yan 'yar uwata kuma matata. Jiya ransa ya ƙara ɓaci. Yazid, dan Allah ku shiga ciki a sasanta. Ka ga nan waje ne. Ni zan yarda wannan ya shigar mana gida? Allah ya sawaƙe. Ni ma ba shiga zan yi ba, amma ka sani da yaran zan tafi. Babu inda za su je, ya furta cikin ɓacin rai. A daidai lokacin Umma ta fito tare da Maryam. Yazid, lafiya? Mene yake faruwa haka? Umma, wannan mahaukacin ne ya zo zai min hauka. Idan ka sake ce min mahaukaci sai ka ga aikin hauka a nan. Kuma Sadiya ba za ta iya zuwa ku ci mutuncinta ba, shi yasa ta turo ni. Ni kaɗai zan iya da ku. Kuma wallahi idan har ba a bani ba, zan haɗa ku da hukuma ne.
Domin su ai za su karɓa mata yaranta, tunda 'ya'ya mata na uwa ne, har sai idan sun isa aure sannan kake da alhakin karɓar su. Ganin zai musu tijara ya saka Umma ta bawa Yazid umarnin a bar shi ya ɗauke su, don ta san ko kotu aka je su ne ba su da gaskiya, gashi ba su da ƙarfin kare kansu. Bai jira ya karɓi kayansu ba, kawai ya saka su a mota ya figa abinsa. Suna zaune a gida, Yazid sai cika yake yana batsewa. Ni wallahi gara da aka ɗebe su ma. Mun huta kwana 2, Fatima ta faɗa tana zumburar baki. Kallon ta Yazid yayi, sai kuma ta nutsu ta kama kanta. Umma kuwa cikin ɓacin rai ta ce, auren yarinyar nan dai ya zame mana alaƙaƙai. Shi dai bai furta ko kalma ɗaya ba, dan ya lura Umma ta yi nisa a tsanar Sadiya. Tun a mota suke ta zuba masa surutai kala-kala da kuma irin wahalar da ake ba su duk da yarinta a tattare da su, amma ba su kasa gane irin baƙar azabar da mahaifiyar ke gana masa a gidan ba. Umma ta yi wa Daddy faɗa, kuma wai Daddy ba zai ɗauko mana Mommy ba, cewar Najma. Ita kuma Ihsan ta ɗora da faɗin, kuma Anti Maryam za ta yi mini wanka kullum sai ta dake ni. Mommy ba ta dukan mu ko Najma? Eh, Mommy ba ta duka, amma Anti Maryam duka ni da ita. Kuma Daddy ya kawo mana biskit suka cinye aka ba mu ɗaya ko? Kai Ihsan ta gyaɗa, ya isa. In dai biskit ne za ku ci ku ƙoshi. Ba ga sakandar ɗinku ba? Uncle, ni dai ka kai ni wurin Mommy. Zan kai ku, Najma. Sai da ya fara tsayawa a wani boutique ya saya musu kaya kala bibbiyu. Da ya fito akwai wani store a gefe, nan ya saya musu ice cream da chocolate ya koma mota. Tom, za ku sha aiko? Kai suka gyaɗa, ya buɗe masu ya ba su suna sha, shi kuma yana ci gaba da driving. A haka dai suka isa gida. Ya ɗauko ledar suka ƙarasa, ya saka key ya buɗe. Har ta yi hanyar bedroom jin shigowar Faruk, amma tana jin muryar yaranta ta juyo. Aiko da gudu ta rungume su tare da fashewa da kuka. Shi kuma Faruk ledar ya ajiye kan center table, sannan ya juya ya fita. Kai tsaye gidansu ya nufa, yana shiga ya tarar da Surayya zaune ita kaɗai a falo tana kallo. Ko gajiya ba kya yi da kallo? Murmushi dai tana tashi zaune a lokacin da ya zauna ɗaya daga cikin kujerun da suka yi wa falon ƙawanya. To mene zan yi? An yi exams an gama. Kuma kullum ina gida. To ki tattara ki koma gidana. Kin ga sai ki riƙa taya Sadiya aiki. Harara ta watsa masa sannan ta ce, oh, 'yar aikin kake so ka maida ni ko? To na ƙi. Murmushi yayi yana faɗin, daga taimako? Ni fa so nake kawai na yanke miki wannan wahalar ta zaman kaɗaici. Bar min kayana, daman na saba. To shikenan, ina mami? Gani nan yanzu nake shirin cewa kamar muryar Faruk nake ji a gidan nan. Ta furta lokacin da ta fito daga kicin.
Har ƙasa ya kai ya gaishe ta sannan ya koma ya zauna. Mami, ba dai barinki da aiki ta yi ba. A'a, kawai dai na shiga store ne don na duba abubuwan da suka kusa ƙarewa kar a yi ta nema. Haka ne. Ya kuke, ina fatan babu wata matsala ko? Eh mami, komai lafiya. To madalla. Amma ya maganar komawa Germany? An ce ana ta karatu amma kai ga ka nan. Mami, ina ta ciko cikun nema mata biza ne, abin ya gagara. Ni dai shawarar da zan baka, ka bar ta a nan ka yi tafiyarka, tunda shekara kamar kwana ce. Ɗan sosa kunni ya Surayya ta ce, ni kuma gaskiya gara su tafi tare. Mami, ina ga su tafin dai yafi. To shikenan, da alama ke ce kike zuga shi. A'a mami. To yanzu ya batun biza, an samu wani progress ne? Eh, ya ce min insha Allah zuwa ƙarshen satin nan. Kin san bizar Germany tana wahala, idan ba a samu ba kawai za mu bi ta Paris ne. To Allah ya zaɓi mafi alkhairi. Amin ya rabbi. Hawaye kawai take lokacin da yaran suke ta bata labari. A yammacin ta tsefe masu kai gaba ɗayansu, sannan ta saka ruwan zafi ta wanke masu shi tas.
Dattin da ta fitar a kansu ba a magana. Ta saka hand dryer ta busar da gashin, sannan ta shafa mayuka ta yi masu kalaba don su samu su ji daɗin barci. Leda ta ɗauka ta buɗe. 'Yan kanti ne kala bibbiyu, sai kayan bacci set bibbiyu. Kawai sai ta ji tausayin Faruk, yana iya ƙoƙarinsa don ya faranta mata.
Amma idan ta tuna ƙarfin halinsa wajen aurenta sai ta ji haushinsa ya rufe ta. Mommy, a nan gidan kika dawo? Eh Najma, ta furta a sanyaye. To mu ma ba za ki mayar da mu gidan Umma ba ko? Mommy, ni dai ba zan koma ba. Hannu ta saka tana goge hawaye, sannan ta janyo wayarta ta kalle su. Ku kallo, ina zuwa. Wucewa ta yi tana share hawaye, ta shiga bedroom.
Tare da kiran Saddiqa a waya. Har ta katse bata ɗaga ba. Tana shirin ƙara kira sai ga kiran Saddiƙan ya shigo. Tana ɗaga ta ji wani hawaye baƙin ciki ya darar mata. Sadiya, ya yake? Anti, ba lafiya ba. Sai kuma ta fashe da kuka. Subhanallah, me yake faruwa? Anti, ya aka kawo min su Najma. Anti Saddiqa, kin ga yadda yara na suka koma duk a ƙazance, kansu datti sosai. Wallahi na daɗe ina wankewa. Anti, dan Allah ki saka baki a bar su a gurina. Ni ba zan taɓa bari su lalace ba. Zaman su Najma a hannun Yazid, wallahi yarana za su tagayyara. Na fahimta. Yanzu ai suna gurinki, a nan kuma za su kwana ko? Eh, suna nan. Kar ki yarda a ɗauke su, ki bar su a wurinki, gobe zan shigo gidan da wuri insha Allah. Shikenan anti, sai kin zo. Tana sauke wayar ta dafe kai, tana jin ƙunci a ranta. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, ma ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne son ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kada ku manta ku yi comment, gyara, tsokaci ko yaba, sannan ku yi like, ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.